على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 21 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 12 da watan 2 watan Fabrairu miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun fiqhu da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na An-Nur da yake a unguwar Magoyar Amare, a wannan halka darasi na biyu kenan ko a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Ishmawi wanda Malam Abdul Bari ya rubuta. Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafi kyakkyawan sakamako, wanda wannan shine darasi na 27 a jerin karatun fiqh da muke yi. Shine darasi na 27, amma darasi na biyu a cikin littafin waton Al-Ashmawi, wanda satin da ya gabata muna nan dai akan bayanin malam da yake muna akan abin da ya shafi waton karkasuwar ruwa, domin ana bauta wa Allah ne bayan an yi tsarki. To akwai buƙatar mutum ya san wani irin ruwa zai yi amfani da su kafin ya fara ibada. Mun kai gabar da malam yake cewa wan najasatu qalilatan kuriha alwudu'u minhu ala almashhur. Najasa kadanni an kyamace yin arwalla da ita in an samu wasu ruwa, malaci alal mashhur, akan zance mafi rinjayi a wannan mazhaban. Malaci wa taratan yakhtalitu bi tahirin, wani lokaci kuma ruwa yake cakuduwa da abin da yake mai tsarki, ruwa yake cakuduwa da abin da yake mai tsarki, fa yataghayyaru bihi, sai wannan ruwan ya canza dalilin abin da ya shiga cikin sa na mai wannan abin mai tsarki. Fa in kana tahiru mimma yumkinu al-ihtirazu bihi minhu, idan wannan abun da ya shiga cikin ruwa mai tsarkin na daga cikin abun da ake rigakafi da shi, al-ihtiraz rigakafi minhu daga gare sa, kalma'il makhluti biz-za'faran, kamar ruwan da suka cakudu da za'faran, suka cakudu da za'faran, ai mun san za'faran ko? Ruwan da suka cakudu da za'faran, wal ward, kuma ward, asalin ward ai abin nan ne, ruwan flare, asalin al ward flare ne, wal ajin, da kuma da kullu wanda ake yin ko ayi waina da shi ko kuma ayi kosai da makamancin su, abinda ake kai a nikike a zo za a sarrafa wani abu. Al'ajin yake iya shiga kuma cikin karatun a ce gumba da makamancin su, duk abinda ake dakawa na tsaba ya koma abinda za a yi amfani a sarrafa wani abu da shi, shi ake kira da al'ajin. Malaci wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da wannan. Fa hadha al-ma'u tahirun fi nafsihi, wannan ruwan na da tsarki a karan kansa. Ma'ana idan mutum ya ɗauko ruwa a abun sa ruwansa sai suka cakudi ko da za'afaran ko da ward ko kuma da shi wannan garin ko kullu da ake yi sarrafa ayi wani abinci da shi, wannan ruwan na da tsarki a karan kansa. Ma'ana za a iya sha ayi amfani da su a wajen ibada, a wajen amfani al'adat, wajen harkar yau da gobe ta gida, za a iya sha ayi wanka, kuma za a iya girka abinci ayi wanke-wanke da su, sabanin wancan ruwan da najasa ta shiga a cikin sa. Sai dai kuma mal ya ce ghairu mutahhirin li ghairihi, baya tsarkake waninsa. Ma'ana kai da kake cikin najasa, mutum ne yayi bawali, wannan ruwan da za'afaran ko kuma da gari fulawa ya shiga da makamancin sa, mal ya ce baya tsarkake ka, baya yuwa kai amfani da shi wajen kama ruwa ko kai wankan janaba kuma sai wankan haila, ba zai yi ba. Mun fahimta ko? Saboda an samu abun da ya canza daga cikin wayannan ruwan. Malaci to fa yusta'malu fil adati, ana amfani da su cikin abun da ya shafi al'adar yau da gobe, da huwar abinci, wanke-wanke, duka za a yi amfani da su, kuma za a iya ma a sha.
Sai dai ba za a yi ibada da su ba. Malace wala yusta'm min tabahin, na dahuwa, za a iya abun nan da shi na a yi a dafa abinci da shi, a sa a miya ko a dafa shinkafa da shi, wa ajinin, ko kuma a yi a kwaba gumba da shi, ya zamanto an kwaba abin da za a kwaba da shi. Malaci duk za a iya yi. Wa shurbin, kuma za a iya sha. Ashe za a dafa abinci, za a yi amfani da shi wajen sarrafa wannan garin, a juya sa ya zamanto dawo haka. Sannan kuma za a iya a sha, kuma za a iya shayar da wani abu shi. Sai dai wa nahwihi, da makamancin wannan. Malaci wala yusta'malu fil ibadat, ba a amfani da su wajen ibada, tunda ya riga ya canza. Daman abu uku ake lura da ruwa: na farin kanshin sa, na bi kalar sa, dan kuma dandanan sa. Kuma gashi abun ya bayyana kiri da muzu cewa ɗaya daga cikin wa'annan ababen guda uku ya canza, kaga ba sa wadatarwa mutun yayi amfani da su a wajen ibada, sai cikin abun da yake al'adat, abun da yake na yau da gobe. Sabanin wa'ancan ruwan na farin wanda najasa ta shiga, ba za a yi amfani da su a wajen ibada ba, kuma ba za a yi amfani da su a wajen bautar Allah ba. Misalin ruwan da ruwa me yake da suna, ruwan maskai masaki suka shiga, ko kuma ruwan aka yi masu bawali, kaga wannan ruwan ba za a sha ba, ko kuma za a yi wanke wanke ba, kuma bai ba a wanke tufafi da su, kuma ba za a dafa abinci da shi ba. Kaga shi wannan ghairu tahirun li nafsihi wa ghairu mutahhir, bai tsarkake shi, ba mai tsarki ba ne, su kansu ruwan ba sa tsarki ko ba su tsarkakarwa. Amma wannan dangari ya shiga, ko kuma dan wani za'afarani ya shiga, ko dan wani sikari ya shiga, ko dan gishiri ya shiga a cikin ruwan, ko wani mai, to za a yi amfani da su a wajen a harka ta yau da gobe ta rayuwar duniya, amma bautar Allah kan ba za a yi ba. Ina fatar mun fahimta. Maliki cewa wa in kana mimma la yumkinu al-ihtiraz minhu, in kuma abin da ya kasance ba a iya taka tsantsar daga cikin sa, ma'ana baka da ta cewa a ciki, domin wayannan ababen da aka ambata, gishiri da garin fari da wacece, duka mutum zai iya taka tsantsar akan kasu fada. To kuma akwai abin da kai haka ne ruwan yake, baka da ta cewa a ciki, ba duk yadda ka kare ruwan to ba za ka raba su da wannan abun ba. Ina fatar mun fahimta. Misalin kalma'il mutaghayyir bisabakhati, kamar ruwan da suka canza da kanwa, ruwan da asalin su dama inda ake bul suke fitowa daga kanwa ne, akwai kanwa a tare da su. Kaga wannan ba za a ce ba sa tsarki ba, saboda mi? Saboda baka iya ihtiraz, baka iya rigakafi daga wannan kanwan ko, saboda asalin tushen ƙasar haka take, dama haka ruwan suka fito. Ko kuma ka iske wasu ruwan, zaka iske wasu wurare suna warin kafur haka, ko kaga shi suna wani kamshin kafur. Zaka yi arwalla, kai ayi wankan janaba da su, kuma ayi amfani da su a cikin harka ta yau da gobe. Ina fatar mun fita, saboda asalin ruwan a ƙasar haka suka fito. Na'am. Eh, wannan duka zaka baka da wannan mimma la yumkinu al-ihtiraz minhu, abin da kai baka da cewa baka iya rigakafi ne daga gare sa. Misalin mutun ya buɗe ruwa da a famfo, sai ya ga sun yi baki haka, sai ka ce ba za ka yi arwalla ba, saboda daga can haka suka zo ko, to baka da cewa akan su. Ina fatar mun fahimta, saboda haka suka zo maka, haka suka zo maka. Wallahu almusta'an. Malaci awul ham'a, ko kuma ƙasa mai gishiri, ko kuma ƙasar gishiri, ita ma idan ka ɗauki ruwa suna da lami, duk da an ce gukin su in ya canza ba za su wadatar ba a wajen ibada, to wannan za su wadatar saboda haka suke. Malai ce au nahwi zalika, ko kuma makamancin wannan, awul jari. Kaga makamancin wannan akwai ƙasa jar ƙasa, akwai jar ƙasa wanda zaka iske ruwa sun yi jajjawur, sannan kuma akwai ruwan sama da suke sabkowa daga sama, su ma idan a tabki zaka ga su a zaɓi wasu farare ne ko jajaye, jajaye ne, kaga kalar su ta canza. Ashe kaga suna yi ayi amfani da su wajen mi, wajen ibada, saboda haka suke. Domin Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, muka sabkar, mun sabkar daga sama ruwa masu tsarki. Duk abun da zai fito daga sama abu ne mai tsarki. Ina fatar mun fahimta. Malace to awul jari, ko ruwa masu gudu, duk ruwan da suke tafiya suke gudu, suna gudanawa, ba ruwan da suke tsaye ba. Domin ruwan da suke tsaye malamai sun yi maganganu kansu. Yasa aya da take cewa ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri, kaddayan ku yayi kuskura yayi bawali a cikin ruwan da suke guri guda ba sa gudu.
Ina ba ta mun fahimta, kada ruwan da ɗayan ku ya kuskura yayi bawali a ruwan da suke huri guda taskace, irin misalin a ce an tare ruwa, ai musu dam haka, an tare su ba sa wucewa. Annabi ya hana yin bawali a cikin wa'annan ruwan. Amma ruwan da suke gudana kan masu gudu, wannan tsarkakakku ne. Ko da za a yi bawali a ciki, aga wannan bawalin ba zai wadatar ba na ya zamanto ya cutar a cikin wa'annan ruwan. Shi yasa ruwa masu gudu to su ma ruwa ne tsarkakakku wanda ana iya amfani da su. Amalata aljari ala ma'dani zirnikhin, masu gudu akan ma'adani na wanda ake fitarwa daga makamashi na ƙasa. Akwai ruwan da ake fitarwa da su a makamashi da ake fitowa na ƙasa da shi daga cikin ƙasa. Akwai ruwan suke tafiya tare da shi. To wannan ma'adanan in an samu irin wa'annan ruwan da masu haƙar irin wa'annan ma'adanai da suke cikin ƙasan ƙasa, ita kanta Allah ya ƙunshi arzuka cikin ta. Wannan ƙasa da kuke gani, wallahi akwai karatu mai girma da gaskiya a cikin ta. Shi yasa sai an kare wasu wani karatun fa, wallahi sai mun koma Allah baka gane fa intar me ake nihi ba. Saboda Allah shi kadai ne ya bar ma kansa ilimin sanin wasu ababe. Yanzu ka dibi irin wannan ƙasar da Allah ya shimfida muna, dibi irin faɗin girman ƙasar nan, 1 million da sassa mil kilometer kare, kasan ba karama bace. Kuma sai Allah ya shimfida mana ababe masu girma. Muna da petrol, muna da essence, muna da wacece, akwai charbon, akwai wace. Kaga arziki ne ko? Sai dai kuma ƴan ƙasan ba san ya ake morar su ba. Wannan daga cikin babban abun da jarabawa da ake muka shiga cikin wannan ƙasar. Duk wannan abun da ake ta fama da shi, ana cewa muna da wani fa bai taba gani wannan idanun da ake fitarwa ba, hanya mutu wallahi. Tun gunja ake ta cewa akwai irani, kun bai taba gani ne ba. Wannan an ci amana ta cikin ƙasa. Allahul musta'an. Haka irin wa'annan ruwan masu tafiya a ma'adinin nai, a inda ke da kai ma'adinin nai, to su ma ruwa ne masu tsarki. Au kibrit, ko kuma ruwa masu farar huta, ko kuma ruwan ashana. Al-kibrit, kibrit ashana ce ruwa wanda suke farar. Akwai wuraren da ke da kai irin farar huta, to kuma ana samun ruwa a wa'annan hurarayin. To wa'annan ruwan su ma suna za a yi amfani da su a wajen ibada. Malaci au nahwi zalika, ko makamancin wannan. Fa hadha kulluhu tahurun, dukkanin wa'annan ruwan da muka ambata masu tsarki ne. Yasihhu minhu alwudu, kuma ya tace ya inganta ayi arwalla daga wa'annan ruwan. Ruwan da ake iya arwalla da su za a yi wankan janaba da su. Ruwan da ake iya yin arwalla da su za a yi wankan janaba da su. Malaci wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Sai malai buɗe sabon karatu ya ce babu fara'idul wudu wa sunnanihi wa fadailihi, babin farillan arwalla da sunnonin arwalla da mustahabban arwalla. Anan malam zai karanta da mu ababe guda uku. Farilla, idan aka ce farilla, abun da yake daga wajibi ne, daga Allah ne, shine farilla. Duk abun da aka ce maka fardun ne, to Ubangiji ne dora maka shi. Ina batar mun fahimta. Da an ce maka fardun, to daga Allah ne. Amma sunna kuma daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mustahabi kuma abun da an so ka aikata ne. Ina fatar mun fahimta. Malik ya cewa fa amma fara'idul wudu fa sab'atu, amma farillan arwalla ma da ci guda bakwai ne. Amma zabar Malikiya farillan arwalla guda bakwai ne, sabanin gun mazabar Imamu Shafi'i guda biyar. Shi kawai ya kawo ne suke cikin Alqur'ani ne. Amma Imamu Malik da sauran mazahib sun ƙara. Na fari Malik ce anniyatu, yin niyya. Yin niyya wajibi ne in za ka yi ibada, saboda ka bambanta da al'ada. Al'adatu ka mutun an yumayyiza bainal al'ada wal ibada. Ana buƙatar ka bambanta tsakanin al'ada da ibada. Da misali, buɗe baki, idan mutun yayi azumi, buɗe baki ibada ce ko al'ada? Ibada ce. Kaga idan zaka buɗe baki, kaga zaka yi kudurta ne, zaka buɗe baki ne, zaka sauke wani yauni da aka dora ko kuma ka dora ma kanka in nafila ce ko kuma ya zamanto na alwashi. To mutun zai kudurta niyya. To in ka ci wannan abinci, duk abin da zaka ci, to za a rubuta maka lada. Ka sha Lipton kinka, a rubuta maka lada. Ka sha kankana, ka ci banana, a rubuta maka lada. Ka ja ka yayi kaji kuma a rubuta ma lada. Saboda mi? Ibada kake yi. Amma sabanin mutumin da zai taso kawai kuma ya ci abinci, wannan al'ada ce. Ka tashi da sahiya, karin sahiya, wannan al'ada ce, bai daga cikin ibadat. Ina fatar dan ka tashi da sahiya ka ja mulkun ka, baka da wata lada, ba wata lada da za a rubuta ma. Amma da in zaka yi budin baki kam, To wannan ibada kake. Kaga bambanci tsakanin ibada da mi da al'ada. Haka idan mutun ya ɗinka tuwahi ya sanya, idan mutun ya ɗinka tuwahi ya sanya, yayi al'ada ce, amma ka je aikin haji ka sa wannan farin kyalle, ibada ne. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine bambanci tsakanin al'ada da mi da ibada. Kai wanka ran juma'a, wankan janaba ibada kake yi, lada za a baka. Amma sabanin ka doki susu da sabulu ka shiga kai wanka, ko zaka dan gaye ne. In kana da niyyar kuma ka koyi annabi ne a wajen tsafta, to kuma zaka samu lada. In kai da niyyar ibada na ka bauta wa Allah, lada za a baka. Misali, mutun ya shigo masallaci da niyyar zai yi itikafi, kawai za ku yi randewu da Malam Umar, sai ka ce ku haɗu annur, sai ka shiga cikin annur, ka zo ka zauna, kai nafila raka'a biyu, ka zauna ka ce kana itikafi na minti 30, ibada kake yi. Sabanin ka shigo ka zauna baka da kulniyar komi, babu wata lada a zaruta maka kai. Amma ka shigo da niyyar zaka yi itikafi, ko a waye ne za a baka lada, saboda ibada ka kudurta ni ibada akai. To shi yasa niyya take da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwa. Niyya tace mafi girman al'amari da kada kar ku wasa da niyya. Yasa duk abin da zaka yi, to ka kudurta niyya abin zaka yi dan Allah ne kawai, dan Allah, dan neman yardar Allah kai zaka yi wannan abu. Ina fatar mun fahimta. Da farin na farin shine niyya inda ghaslil wajhi, gun wanke fuska. Mutun ya kudurta niyya lokacin da zai wanke fuska. Nan tambaya kenan, bayan ka wanke hannu ne zaka kurkure baki, ka zo zaka kudurta niyya ko miye? A gun wasu daga cikin malaman Malikiya sun shar'anta cewa in zaka yi arwalla, in ka zo wajen wanke hannu, wanke fuska, ka ce nawaitu ghuslul wajhi fardun. Wannan kuskure ne, baya ga cikin abin da manzo Allah ya karantar. Ita niyya yu'taqadu fil qalb, ana kudurta ta ne a zuciya. Tun lokacin da ka tashi zaka yi arwalla, sai ka kudurta a zuciya cewa zaka yi arwalla ne dan ka bauta wa Allah. Ina fatar mun fahimta. To wannan niyyar ake buƙata a zuci. Malaman musulunci na Ahlus sunna sun tabbatar cewa furta niyya a baki na daga cikin makruhatu, kuma bid'a ne, bid'a ne. In ba aikin hajji ba kadai ake yarda mutun ya furta niyya. Aikin hajji kadai kace Allahumma inni Allahumma labbaik Allahumma hajjan wa umratan, kaga wannan ka furta niyya, labbaik Allahumma hajjan wa umratan, ko labbaik Allahumma hajjan, ko daga je umra, labbaik Allahumma umratan, dan ya halitta ka furta niyya. Amma sabanin komi to bai halitta ka furta niyya. Yanzu misali zaka ci abinci, ka ce ba matar ka na yi niyyar ci abinci, zaka shi ka ce na yi niyyar shan exotic, kaga wannan sai a ce ka dan zarce rezokin ka ya dan gusa. Wallahi almusta'an. Daka ana yin niyya ne tun kafin a kai da wanke hussa, tun lokacin da mutum zai fara arwalla. Malace wa ghaslul wajhi, da wanke huska, wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, da wanke hannaye zuwa ga tsintsiyar su. Fuska kuma daidai matsalar gashi zawa kuma haba, nan kuma daga kuya wannan zawa wannan kuyar, ko ina sai ka wanke. Sannan kuma hannaye zaka wanke har zawa ya wato ijiyar hannu, ijiyar tsintsiyar hannu kenan ko. Wa mashu jami'i ra'si, da kuma shafa ma dukkanin gaba ɗayan kai, da hannu biyu ake shafa ba da hannu guda ba. Wa ghaslur rijlaini ila alka'baini, da wanke kafafu. Na'am.
Dan Bayani saboda mutane wanke hannu wannan su wanke farko za su ɗauka cewa idan sun zo wanke hannu wanda suke farilla, za su fara daga nan ne, ba su faruwa da kansa.
Eh. Idan za a wanke hannu, da aka ce wanke hannu zawwa ijiyar tsintsiyar hannu, to wannan tafin hannu ma yana ciki. Tafin hannu yana cikin abin da ake wankewa. Tafin hannu yana cikin abin da mutum zai wanke. Wasu suna wankewa daga wuyan hannu, to tafin gaba ɗaya zaka wanke baki ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Wanda wasu suna kuskure ne a wajen arwalla. Malike cewa masu jami'in ra'si, da shafa ma dukkanin kai, wa ghaslur rijlaini ila alka'baini, da kuma wanke kafafu zuwa ga ijiyar kafa. Sa'i mutun ka wanke, ana son ka dan hucike kadan ma inda hali. Wal fawru, da kuma gaggautawa, kana yi kana sauri, ba kana yi kana WhatsApp kana message, a'a, ka dinga sassau sauri cikin al'amurra. Wat tadlik, da kuma cuccudawa, ka dinga cuccuda kana zuza jikinka. Ba son kana abu kamar dan daudu, a'a, ka dan kama jiki cikin al'amari. Mala ce fa hadhihi sab'atun, wa inna su ne farillan arwalla guda bakwai. Lakin sai dai kuma yajibu alayka, ya wajiba gare ka, fi ghasli wajhika, agun wanke huskarka, an tukhallila sha'ra lihyatika, ka tsefe gashin gemenka. Wajibi ne a cikin arwalla, idan ka zo arwalla kana da geme, to ka tsefe sa, ka dan jasa, ka tsatsefe sa. Ina fatar mun fahimta. In kana sha'ru lihyati khafifa, In har gashin gemenka watan khafif ne, kadan ne, baya da yawa, tazharul basharatu tahtahu, har in ana ganin fata kamar nawa haka, ana ganin fata ga gashin sa, ana ganin fata ga gashin sa, to dole sai ka tsefe sa, dole sai ka, in ka zo cikin wanke huska, kana wanke huska, to gaba da in ka zo nan shi ma sai ka dan ja, ka dan taccebe shi. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Malace fala yajibu alayka takhliluha, bai wajiba gare ka, bai zamanto wajibi ba a gunka an to ay takhliluha, ka kace ka tsefe ta. Wa kadhalika yajibu alayka fil ghusli, ma'ana wa in kanat kathifa, in har mai yawa ce, in gemen yana da yawa, to ba wajibi ba ne a gun arwala ka tsefe shi. In gemen ka masha Allah ya taru da yawa ne, kamu ɗaya ko ina gashi ne, to bai wajiba, ba wajibi ne dole sai ka tsefe shi, saboda akwai aiki kware da gaske, ko akwai aiki kware da gaske. To amma in cikin wankan janaba ne, to ya zan wajibi sai ka tsefe sa, wajibi sai ka. Shi yasa daga cikin su malamai suka ce mace in za ta yi wankan haida sai ta buɗe gashin kanta. Wannan kuskure ne a kauli mafi rinjaye na malaman fikihu, wanda ba haka manzon Allah ya karantar da matansa ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ce wa in kana kathifan, in gemen naka mai yawa ne, fala yajibu alayka takhliluha, baya halitta, bai wajiba gare ka ya zamanto tilas sai ka tsefe ta. Wa kadhalika yajibu alayka fi ghasli yadayka, haka ya wajiba a gare ka gun wanke hannayenka, an tukhallila asabi'aka ala al-mashhuri, ka tsefe hannayenka akan magana mafi inganci. Idan ka zo wajen wanke hannu, to ana buƙatar ka dan ka tsatsefe su haka, ma'ana tsakanin kowace abun nan ka tsefe ta. Ina fatar mun fahimta. Kowanne zaka tsefe ba, amma a wajen kafafuwa mustahabbi ne, amma wajen hannu wajibi ne kowanne sai ka sanya hannu ka dan zoza shi, ka zoza shi ne tahlil nan, shi ma ka dan zozoza ko ina. Ina fatar mun fahimta. Malaci wajibi ne a wajen wanke hannaye akan zance mafi inganci a mazhabar Imam Malik. Wa amma sunanul wudu'i, amma sunnonin arwalla, wannan su ne farille guda nawa kenan? Guda bakwai. Mun fahimce su ko? To wannan kowa ya wajiba ya san su kuma ya karantar da matarsa da ƴaƴansa. Matarka ta san su, ƴaƴanka su san su, duk wani da kake da faɗa akan sa ya san wa'annan ababen, saboda addini ya ginu ne akan wa'annan ibadar baki ɗaya. Sai sunnoni, abin da yake sunna ce. Malaci wa amma sunan wudu'i, dan idan ka bar daga cikin wayancan farilan, to baka da arwalla, babu arwallan mutu ba tai ba, sabanin sunna. Malaci wa amma sunan wudu'i fa thamaniya, amma sunnonin arwalla guda takwas ne. Ghasl al-yadaini awwalan ila al-ku'aini, wanke hannaye zuwa ga ku'i, nan ne ku'i, mutun ya wanke hannayensa zawwa ku'i, nan ne ku'in hannu, ka wanke sa. Wannan sunna ce wanda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah in ya tashi yana fara wanke hannayensa kafin ya sanya a cikin kwano. Yace har yake cewa idan ɗayan ku ya falka da barci, to ya wanke hannayensa, fa innahu la yadri aina batat yadahu, domin baka sai inda hannunka su kwanta ba. Tayi wani shaydanin aljanni ya zo ya lashi hannunka, tayi wata tsakaka ta zo ta hau kanka baka sani ba. To in ka tashi sai ka wanke hannayenka. Kaga manzo Allah likitan likitoci ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda a baka protection, a baka garkuwa, a baka kariya, to sai ka kiyaye ka wanke wa'annan hannayen naka. Ina fatar mun fahimta. Kuma in kaga annabi ya faɗi magana ko, to baya kusa sai da zakaransa, akwai dalili. Yanzu likita sun ta'aunawa a labo da annabi ya ce idan kare ya lashi kwanan ɗaya daga cikin ku, to ya wanke shi so bakwai, sai ya sanya na bakon ya zamanto da ƙasa, ya sanya ƙasa. Aka je likitoci sun auna suka ga, suka auni wannan karatun, su dan wa ma'uritu min al-ilmi illa qalila. Kuma shi manzo ai Allah ne masa wahayi, kuma ba likita duniya wanda ake ma wahayi ko, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabin Allah. To da suka aura sai suka gano cewa duk abin da za a sanya na kashe microbe ba zai fita ba. Kasan nan dai da annabi ya faɗa malam, da aka auna kuma aka wanke da sai aka ashe duk wani microbe da ke tattare da halshen kare ya fita. Kaga wanke hannu shi ma in ka tashi ka saba da ka tashi ka wanke hannayenka. Annabi abu yake in ya tashi daga barci, yana fara tashi yana aswaki kuma yana wanke hannayensa, sallallahu alaihi wasallam. Aswaki manzon Allah ko cikin dare ya falka sai yayi aswaki. Kuma su likitoci sun san abin da ke cikin aswaki su kansu, ai ba suka amfani da wannan makilin ba, sun yi gane aswaki saboda su san da akwai amfani a ciki.
Kowa malamai suka ce yin aswaki daga cikin abin da ke ƙara wa mutum hadda da kaifin ƙwaƙwalwa a abin a rayuwa. Ai Annabi sallallahu alaihi abu haka nan ko, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Da haka malai ya ce sunnonin arwalla: ghaslul yadaini awwalan, wanke hannaye zuwa ga ku'i, wal madmadatu, da kwarkwara baki, mutun ya kwarkwara baki, wal istinshaqu, da shaka ma ruwa, ai shaka ruwa, wal istinsharu, da kuma hacewa. Wa huwa jazbul ma'i min al anf. Malce shi istinshaq shine jan ruwa, mutun ya shaki ruwa daga hancinsa, wanda mun faɗa cewa yadda manzon Allah yake da shakawa da kwarkwara baki da hacewa duk a lokaci guda yake yi. Naga cikin kuskure a arwalla da muke wasu suke yi shine mutun zai ɗauko ruwa ya kwarkwara baki, in ya kwarkware sannan kuma ya diwo wasu ya shaka mu hanci. Wallahi Annabi bai haka ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya annabin Allah yi, annabin Allah in ya dibo ruwa in ya sa a baki sai ya raga saura, sai ya shaka wanda suka yi saura, sai ya kwarkwara bakinsa kuma sai ya haciki. Haka manzon Allah yake. Lakin da kwarkwara baki da shaka ma hanci da hacikewa duka a ruwa nawa ake yi? A ruwa guda ake yi. Allah ya kara mana son annabi. Mala ya ce waraddu mashir ra's, da medo shafin kai, mutun ya medo shafin kai, wannan sunna ne ba farilla ba ne. Amma shafa ma kai farilla ne, mai ruwa kuma sunna ne, kwarkwara baki sunna ne, shaka ma hanci sunna ne, hace kewa shi ma miye sunna ne. Mala ya ce wa mashul udhunaini, da shafa ma kunne, mutun ya shafa ma kunnansa, zahirahuma wa batinihima, ay ciki da wajen su, mutun ya shafa nan duk ciki ka shafa duka ciki, kuma nan wajen ma gaba ɗaya sai ka shafi. Sabanin wasu kaga suna kwalkwalawa, ba ce kwalkwala ba, ai ba tsohon mota bace, cewa akai ka shafa ka shafa. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma idan annabin Allah ya shafa maka ya medo shafin kai, to baya sake ruwa. Hadisi ya tabbata a Muslim cewa manzon Allah yake sawa makunnansa ne da wa'annan ruwan da ya shafa makansa. Ina fatan mun fahimta. Da kai misali idan ka shafa makanka haka sai ka dawo yanzu kuma sai ka samu kunne kawai direct, sai ka samu kunne, ba sai ka saki sabbin ruwa ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Duk da na'am haka malaman Malikiya su kawo, amma ga tun ga yadda annabi yayi sai mu aje musu karatun su. Mun karanta, Allah ya saka da alkhairi, amma sai mu riƙe nawa na annabin Allah, shikenan ka huta. Ai ban mu ce ba idan annabi ya ce ga ya faɗi magana, to duk wani malami a duniya aje magana sa ake yi. Sai a riƙe tawa ta manzo Allah san tai wata kila shi da ya faɗi wannan magana lokacin bai samu wannan hadisin ba ne. Ina ba ta mun fahimta. Kuma ai shi kanshi Imam Malik yake cewa duk wani zance a duniya ana karɓa, ana amsa, ana mayar da shi banda mutum guda. Yace in kuga wani abu a mazhaba ta da ci karo da na annabi, to ku aje abin da na faɗa ku riƙe abun annabin kawai, shikenan. Allah ya saka musu da alkhairi, amma kan muna annabin za mu riƙe. Duk da nan malaya ya kashe ce wa tajdidul ma'i lahum, da sabuntar da ruwa gare su, sabuntar da ruwa gare su. Mana idan ka shafa ka dawo, to in zaka samu kunne ka sabunta ruwa. Wannan ya ci karo da abin da manzon Allah yayi. Allah ya gafarta wa malan. Malan ce wa tartibu fara'idihi, da kuma jeranto farillansa. Mutun ya jeranta farillai kai su farar order, daga kaza sai kaza sai kaza. Wannan shine ake ni da mutun ya yi ordone kin arwallarsa. Ina fatar mun fahimta. Malai ce wa amma fadailuhu, amma mustahabban ita arwallah. Ai mun fahimci fare sunnoni ko? Mun yi farilla, mu yi sunna, to sai mustahabbi. Malai ce amma fadailuhu, amma mustahabbai su fa sab'atun, abin da an so kai, an so kai, in baka yi ba baka da laifi, in kuma kai kana lada. Don ai malai yake cewa at-tasmiyatu shine yin basmala. In zaka fara ka ce bismillah, shine at-tasmiyatu, faɗin basmala, mutun ya ce bismillah. In duk zaka yi alwala fara bismillah. Kuma duk aikin da zaka yi a duniya ba alwala kadai ba, sa basmala a gaba. Zaka rubutu ne sa bismillah, zaka tashi bismillah, zauna bismillah, kwanta bismillah, ɗauko bismillah, aje bismillah, sai ga albarka a rayuwa. Na'am. A babu muka ce da man mustahabi ce, in baka yi ma ba walaihi, amma dai kai shi ake so kai, mustahabi ne, an so shi da ake cewa an so, mustahabi kenan. Mala ce wal mawdu'i tahir, kuma in zaka yi arwala kai na basmala mustahabai. To nan malam be ambaci ko da nawa ba ne, amma sai kuma kilga sai mu ga da nawa malam ya ambata a nan. Malike cewa wa amma fadailuhu, amma mustahabban sa na hari at-tasmiyatu, yin basmala, wal mawdi'u tahir, da kuma samun huri mai tsarki.
Huri mai tsarki ana so in zaka arwalla ka nemi huri mai tsarki. To tambaya, to kuma ai mutun zai wanka, yayo wankan janaba kuma ya fito ya je ya sallah, kuma an ce kuma huri mai tsarki, kuma dushi ba ta da tsarki. Mustahabbi ne aka ce ko ya halitta mutun ya arwalla a dush? Eh, ya halitta. Ya halitta, musamman irin wannan dushkin zamani da tutute karole ko, ya halitta kayo ka fito, ba laifi, ba laifi kayo arwalla a ciki. Malaci wa qillatul ma'i bila haddin, da kuma karantar da ruwa, kai amfani da ruwa ɗan kadan ne ba tare da haddi ba, ba tare da haddi ba, ba a iyakance ga limit kin ruwan da zaka yi arwalla da su ba, amma dai ka zamanto ruwan ɗan kadan ne. Ana son ruwan ka su zamanto ɗan kadan ne. Ina fatar mun fahimta. Malaci wa wada'u na'am. Eh, ba a basmala a cikin dush, sai dai mutun yayi a zuciya. Ba a furta basmala a cikin duk inda yake da akwai kazanta, sai dai ya zamanto ayi a zuciya. In zaka sai ka yi a zuciyarka, sai kai arwallaka, bai ba laifi. Wallahu almusta'an. In mutun bai basmala ba, bai da komi akai, zaman mustahabbi ce ta basmala. Yake cewa la wudu'a, malamai suka ce hadisi ne da'ifi. Eh, hadisi ne da'ifi. Hadisi ne da'ifi cewa duk wanda bai yi basmala bai da arwala, hadisi ne da'ifi, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka wa da kadibi abin nan me yake da suna silsilatul hadisi da'ifa na al-Imam al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala. Malaci wa wada'ul ina'i ala al-yamini, da kuma dora kwanan arwalla ko butar arwalla a damarka, in kana maftuhan, in ya kasance a buɗe. Idan kwanan da zaka yi arwalla ko butar da zaka yi arwalla tana buɗe, to sai ka biro ta dama dama gare ka. To in tana liƙe ba, eh, lakal ikhtiyar, mutun na da zabi in a dama ko in a hagu. Abinda ake da buƙatar dai kai arwallar, amma dai an so mustahabi ne in tana buɗe ta dawo a hagu gare ka. Dalilai, saboda ai kullun galiban shedan yana hagu mutun ne ba daman sa ba. Mali yake cewa wal ghaslatu thaniya wa thalithatu idza aw'aba bil ula. Mustahabi ne yin wanki na biyu ko na uku idan mutun ya game jikinsa, ya game war jikinsa lokacin da yayi wankin farko. In har ka tabbatar da ka wanke fuskarka a karan farko ta wanku, to kawai ƙari na biyu da na uku duka mustahabi ne, ba dole ba ne. Haka zaka iya wanki guda guda in ka tabbatar jikinka ya wanku. In au aba malace, in har ya game jikin ruwan dama, abin ake buƙata jikinka ya game ka wanke shi, to in har ka tabbatar ka wanke, to malace ƙari na biyu ka wanki na biyu da na uku duka wannan mustahabi ne, an in kaga dama ne kai. Ina fatar mun fahimta. Malace wal bada'u bi muqaddamir ra'si, da kuma farawa da magabacin kai. Mutun ya fara daga magabacin kansa, inda gashi yake fitowa, wasiwaki, da yin aswaki. Yin aswaki mustahabbi ne, duk da wasu suna kai shi a matsayin sunna muakkada, saboda hadisin Annabi ke cewa laula ana shukka ala ummati la amartahum bis-siwaki inda kulli salatin, kuma a kulli wudu'in. A wata riwaya ce guda biyu duka da su inganta. Laula ana shukka ala ummati la amartahum bis-siwaki inda kulli salatin, ko kuma inda kulli ma kulli wudu'in. Annabi ce ba dan nake jin tsoron na tsanantawa al'ummata ba, da na umarci duk wanda zai yi arwala yayi aswaki. Duk lokacin da zaka yi arwalla to kai aswaki, kuma duk lokacin da zaka yi sallah to kai aswaki. Suka ce to tunda haka ne har aswaki ya samu wannan matsayin, to kaga suka ce sunna ce muakkada, amma a cikin babin mustahabbat, mustahabi ne mutum kafin yayi aswaki ya fara arwalla yayi aswaki, saboda shi zai taimaka maka wajen da ka zo wajen wanke bakinka ko za ka kurkure ne ka zubda. Amma bai tabbata ba cewa in Annabi yana arwalla yana sa dan yatsa yana gogewa, bai tabbata ba, saboda yana yin aswaki kafin yayi arwallar. Ko kuma ita kafin ya fara arwalla da mai yana yin aswaki, daga tunda yayi aswaki bai buƙatar ya sa hannunsa ya kwarkware bakinsa. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Wannan su ne mustahabban arwalla, mustahabbi ne. Na'am. Idan mutun ya sa hannu wajen kwarkwara baki, shine duka hadisan suka karanto yadda Annabi yayi arwalla, ba wanda ya taba cewa Annabi ya sa hannu a cikin baki, dan yatsa cikin bakinsa. Da kuskure ne sanya dan yatsa a cikin baki wajen wanke arwalla, wajen arwalla kuskure ne. Sai ka kurkurewa, ka ce kurkurewa, kurkurewa kenan zaka guma ruwa ne ka kurkure bakin ka zubda. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam wa jalla. Na'am, wasil.
Mu ƙara gaba. Jayyid. Malai ya ce wannan duk karatu mu yi shi a hallare huwa, shi yasa mu kuga muna dan gudu, ana tahiya shaf shaf, saboda mun riga mun karanto abun a baya. Malai yake cewa babu fara'idil ghusli wa sunnanihi wa fadailihi, babi da ya zo ya karantar da mu farillan wanka da sunnonin wanka da kuma mustahabbansa. Idan ga ji an ce a fiqhu an ce wanka, to ana nihin wankan janaba kenan. Domin wankan da ake sa soso da sabulu ba a ce masa al-ghusl, sai a ce masa al-istihmam. Al-istihmam shine wankan da ake sa soso da sabulu a wanki. Amma da kaji an ce al-ghusl, to ana nihin wankan janaba. Shi kuma wankan janaba ibada ce. Wankan janaba idan mutun ya lada Allah zai rubuta maka. Duk wanda zai wankan janaba, wallahi lada za a rubuta masa. Mun karanta wa fi bid'i ahadikum sadaqa, haka annabi ya faɗa ko? Haka kuma shi kansa wankan janabar amana ce, daga cikin al'amanat. Wankan janaba amana ce. Allah suka ce me yasa yake zaman to amana? Saboda ba wanda ya san kai ko baka, tsakaninka da dawa da Allah subhanahu wataala, ka amana ce ka kai wannan wankan kuma kai a baka lada. Allah ya taimake mu. Wallahi Allah na san mu da alkhairi kware da gaske. Allah na san mu da alkhairi. Mu ne ba wa samu kawo nan mu alkhairi. Mala ya ce amma faraiduhu, amma farillan wanka fa khamsatun, guda biyar ne. Riƙe farillan wankan jaraba guda biyar ne, wan farillan wankan haila guda biyar ne. Mala ya ce anniyatu, yin niyya, ka kudurta a zuci cewa zaka yi wanka don gubin gudda kazanta alhadasul akbar, saboda baka iya yin arwala ba ta usar da shi, dole sai kai wanka. To mutun ya kudurta a zuci. Sannan wa ta'mimul jasad bil ma'i, mutun ya game jikinsa da ruwa, ka tabbatar duk jikinka ya game, ko ina ya samu ruwa. Shi yasa malaman malike suka ce ma ka dan samu dan sarbet kana dan gogawa daga baya, saboda ka tabbatar ko ina ya cika. Wannan duk da haka, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Sannan kuma wadalikil jami'il jasadi, da cakuda, mutun ya cakuda gaba ɗayan jiki, duk inda hannunka kake zai iya kai, to ka sa hannunka ka goge wannan hurin, farilla ne. Amma ya ce wal fawru, da kuma gaggautawa, mutun yayi gaugawa, kaka zauna kana bata lokaci. Wa takhlilul sha'ri, da kuma tsefe gemanya, tsefe, mutun ya tsefe gema sashi ma wajibi ne. Wannan su ne farillan wanka. Kawai kuma wankan da mun sha faɗa cewa kala biyu ake yin sa, kuma duk wanda yayi, duk kala da kai daidai kuma ka samu lada. Akwai sifatul kamal, kuma akwai sifatul ijza. Sifatul kamal shine mutun ya fara kaɗi ko ruwanka, ka wanke hannayenka, ka wanke daga cibiyar ka zawwa guwayya, sannan kuma ka sanya ƙasa ko kuma sabulu ka wanke sa, ka wanke hannayenka, ka kurkura baki, kai arwalla dai banda wanke cinanuwa, kai arwalla banda wanke kafafu. Sai kuma in ka zo wajen kai, shi kuma so uku zaka yi, zaka wanke kai ne so nawa? So uku. Sai ka ɗibo ruwa daga sama har ƙasa ka zuba, ka wanke ɓangaren dama, ka wanke ɓangaren hagu, sai ka wanke kafafe. Wannan shi tace sifatul kamal. Kai sifatul kamal. Wannan in kai cikakken wanka kuma ladaka tafi wata wanda yayi sifatul ijza. Sifatul ijza shine kawai mutun ya wanke alqazamtar kawai sai ya zuba ruwan gaba ɗaya. Misalin kana da famfo ta tsihi, kawai in ka wanke kazamtar kawai shikenan sai ka buɗe famfo gaba ɗaya ka tsaya sha, sai ka tabbatar ko ina ya wanku, sai ka kurkura bakin ka shaka manci ka kare. Sifatul ijza kenan. Duk wanda kai wankan janaba kuma ka samu lada. Musulunci akwai sauƙi gare sa. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa wa amma sunanuhu, amma sunnonin shi wanka fa arba'atun, guda huɗu ne. Sunnonin wanka guda huɗu ne. Ghasl yadayhi awwalan ila ku'aihi, wanke hannayenka a farin zuwa ga ku'i. Mutun ya wanke hannu daga farko zuwa ku'i nan, ala kaga sai ka wanke sa. Sannan kuma wal madmadatu, da kwarkwara baki, mutun ya kwarkwara bakin sa. Wal istinshaq, da kuma shaƙa ruwa. Wa mashu simakhil uznaini, da kuma wanke fatun kunne ciki da waje, suma wanke fatun kunne mutun zai shafa musu. Wannan su ne sunnoni kenan. Mutun ya wanke hannayensa zawwa ijiyar hannu, sannan kwarkwara baki biyu, shakawa uku, sannan kuma shafa ma watan kunya ya zamanto shine cikon na huɗu. Sai mustahabbai. Malai cewa amma fadailuhu fa sittatun, amma mustahabban wanka guda shidda ne, guda shidda ne. Albada'u bi izalati al'adha an jasadihi, fara mutun ya soma gudda kazanta da take jikinsa, ma'ana ka fara wanke abin da yake tattare da kai na kazanta, ko mani ne ko haida ke jinin haila ne, ki fara wanke sa, sannan sai ka wanke wannan abun. Kuma in ka wanke an fi son mutun ya dan tabo kasa. To irin yanzu dushkin zamani da wasu Wani ma gidan shi gaba ɗaya ba dushke shi ba, gidansa gaba ɗaya babu ƙasa kaf. Eh, to kaga sai dole sai a ce babu laifi kai amfani da mi da sabulu. Haka Ibnu Baz ya faɗa ce ba laifi mutun yayi amfani da sabulu ko wankan janaba. Eh, sannan kuma wasu suna hana cewa wai ba a wanka biyu lokaci guda, wai mutum bai yi wankan janaba kuma ya ko kuma kai wanka da sabulu kuma kai wanka da janaba, duka zai yi, waye hana ka? Eh, duka zaka iya kai binka. Kana buƙata zaka yi sa sabulu, ka kare wanka ka na sabulu su da sabulu, wai ka dawo kai wankan ibada. In ka fito kuma zaka iya yin arwalla, zaka iya sallah afwan. Abinda aka ce shine da ranar juma'a ka sake arwalla. Wallahu ta'ala wannan mun karanta mas'alar a nan ko cewa ranar juma'a sai ka sake arwalla. To mutun ya fara gudda kazanta, ka wanke kazantar da kyawu, summa ikmalu a'da'i wudu'ihi, sannan mutun ya wanke gabobin arwallarsa, duk wata gaba da ake wanke a cikin arwalla to ka wanke. Wa ghaslul a'ali, mutun ya fara da ɓangare na sama, ka faro daga sama qabla al-asafil, kafin zawwa ka wanke kasa. Mutun ya faro daga kidan daga sama ake farawa ayi ina ayi kasa, ba a fara da kasa ayi sama, ai daga kasa ake daga sama ake farawa. Wa tathlisur ra'si, da kuma wanke gashin kai so uku. Shi gashin kai da annabin Allah yake shine zai sa hannayensa a cikin kwanan da yake arwalla sai ya murkutsa gashin kansa. Mun fada cewa a karatunmu na Ahdari cewa lokacin da mutum yake jima'i da matarsa, to duk wata kafa a jikinsa tana budewa, duk wata kafa tana budewa a jikinsa. To lokacin da mutum yake cuɗanya gashin sa, kake cuɗanyawa, to kuma take rihegewa, take kumawa. Shi yasa kuskure ne mutum a wankan janaba ka zuba ruwa baka cuɗanya gashin kanka ba, yake sababa mutum ciwon kai matsananci. Daga cikin abin da ke tsanan sanya ciwon kai matsananci, sai ka ta fama da ciwon kai karsa dalili, shi kuma shine wannan matsalar ta kake fama da ita. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Daka wanke gashin kai so uku. Wal bada'u bil mayamini qabla al mayasir, farawa da kuma ɓangaren dama kafin hagu, sai an yi dama sannan ake zawwa ake wankewar hagu. Malaci wa qillatul ma'i ma ihkamin, da kuma karetar da takaitar da ruwa tare da kyautatawa. Mutun ya yayi amfani da ruwa ɗan kaɗan kuma ya kyautata wankansa. Al ihkam kyautatawa, ma ihkamil ghusl kenan, tare da kyautata wanka. Mutun yayi amfani da ƙarancin ruwa. Ka dibi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutun zai tafi da ƴar ruwa kaɗan, ba za ka ji an ce maka manzo Allah da sa'i kaza yake yin wanka. Mu kai yanzu ya aka baka wannan ba za ka yi wanka da su ba. Ko kuma arwalla irin ruwan da Annabi yake arwalla da su, ya aka ba wani ba zai yi arwalla da su. Ko kuma ka dibi irin sabai suke yi, su tafi bayan daki wajen biyan buƙata, mutun yayi amfani da dutse guda uku ya kare da kazantar kuma an wuce wannan wurin. Amma ga hika cika wai sai ya cika sahani gaba ɗaya kuma duk sai ya kare shi. Duk sai ya kare shi. Saboda ai rayuwar da tamu ba ɗaya bace da su. Labarin su abin suke yawanci abincin su shine dabino da madara. Abincin su shine dabino da madara. Haka da an je wajen wanke wannan kazantar ba wuya. Amma kai fa ka ci awara, ka ci wace ce, ka hada wannan gaba ɗaya sai cikin ya buga, dole dole buta wura ta kare wajen tsaftacewa. Wallahu almusta'an. Haka wa qillatul ma'i ma'a ihkamil ghusli ghasli, da karaitar da ruwa tare da kyautata wankewa, al-ghasl wankewa, al-ghusl kuma wanka. Yaga ce al-ghaslu wankewa, al-ghusl kuma shine wanka. Wannan shine takeice akan abin da ya shafi wankan janaba. Sai kuma babi na ƙarshe da za mu rihi akan sa shine babu tayammum, babin taimama. Da kenan yanzu an yi bayanin arwalla ko kuma wankan janaba. To idan ba a samu ruwa ba, me za a yi? Dan musulunci abu ne wanda ya karantar da yana da akwai abin da yake wakiltar wani. Ina ba da mun fahimta. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ce in ba ku samu ruwa ba, ga lokacin sallah ko ga janaba ta kama ku ba ruwa, sallah ce ku taimama. Kaga Allah ya ga mutane mi sauƙi, kana tafiya sai kai kasaru, kana cikin halin bulaguro an inda ake raka'a huɗu sai kai biyu, shikenan an sauwake maka. Allah bai son mu wahala wallahi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Addinin nan ya bi komai sauƙi ba. Kaga mutun na ta wahala cikin addini to shine Yesu. Eh, in kaga mutun na wahala a addini shine Yesu. Amma musulunci ba abin da ya kai musulunci sauƙi a rayuwa. Ba gashi mun karanto hadisin wanda annabi ke cewa a cikin karatunmu na adda'u wad-dawa, sahabin da suka yi na
In ana ƙasar.
Eh.
Eh. Idan mutum yana cikin halin bulaguro, ma'ana zai ƙasar kenan ko, to kuma sai ta kama shi zai sallah bayan liman kin da yake yin raka'a guda huɗu, da ka kai ma zaka cika sallah ne, zaka yi raka'a huɗu ne. Kauli mafi rinja, mutum zai raka'a huɗu ne, ba zan can ka ce kai bi ka jira shi sai in ya kare sannan ku sallame tare, kuskure ne. Duka kuskure kana cikin halin bulaguro ka bi mai raka'a huɗu, to kai ma sai kai hudun, sai kai huɗu. Amma in kai kadai da kake yin ta, to raka'a biyu zaka yi, wallahu ta'ala alam. Na'am, tafaddal. Eh. Idan mutum yana cikin halin bulaguro sai ya zo da masallaci aka jagorantar da shi ya ba da sallah, to abun da zai fada musu, ni matafi ne kawai, ni matafi ne, kuma matafi mu yi akan sa ƙasar da ni zai raka'a biyu ko kuma ku cika ne, shikenan kawai. Wallahu ta'ala alam, shikenan kawai. Eh, na'am. Idan mutum a jami'i dama, idan mutum na cikin halin bulaguro ba dora masa yin jami'i ba, yin jami'i ba wajibi ba ne akan sa. Abinda yake wajibin yin sallar ne, ina ba da mun fahimta. Amma ya shiga cikin jami'i ba wajibi ba ne. Ko da ko yana ganin jami'i yayi ƙasar, malai suka ce yafi samun ladan sai ya cika sallar sa. Kai kasaru, kai raka'a ka guda bi ka sallame, yafi lada bisa da ka cika sallar ka a cikin halin tahiya, saboda Allah ne ya ce ya sauke maka, sai ka sauke maka ka kai ma. Eh, mai abu ya ce ya sauke maka, sai ka sauke maka ka. Mun fahimta? Haka Usaimin ya faɗa, ya ce to tunda Allah ya sauke maka, to ka sauke maka kanka kai ma, sai ka samu ladar yin kasarun. Ina ma akwai lada ai, saboda kai dace da sunnar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na amin. Kasaru ba ta da iyaka inji malumai, iya dai kwanakin da zaka yi, in zaka yi sati, sati biyu, har wata ɗaya zaka yi kasaru, har wata zaka yi kana kasaru. Gida masalla in ta maka zaka iya zuwa masallaci kai, in kuma kai gida baka da laifi. Amma dai almuhimmi yin kasarun yafi maka bisa da ka cika sallar ka. Wallahu ta'ala alam. Eh. A duka da wannan kwanakin uku ƙasar zaka yi, daga lokacin da ka bar gonakin garinku, ka kai ta daga cikin kurancin garinku, to shikenan ƙasar ta kama ka. Eh, kana hita yanzu da mutun da ya hita daga ka fita daga iyakar garinku, shine ƙarshen inda gwamnatin ku take mulki. Misalin yanzu a ce ma muna cikin, a ce ka fita komiti ku ka shiga ta komin ko a cikin gari, ina da hirar cikin gari, ko kuma ka fita daga department zuwa department. Yanzu misali da mutum ya bar barin shiri, ƙasar ta kama sa. Kana barin shi, ƙasar ta kama ka. Eh, magariba da subahin ba ya masa kasaru, da magariba da subahin ba a kasaru, azhar ce da la'asar da kuma sallar isha ake ma kasaru. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. To malai ya ce taimama kenan za a yi ko? Malai ya ce walit tayammum fara'id wa sunanun wa fada'il. Taimama mata da farillai da sunnoni da mustahabbai. Akwai farillai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai. Farillai abin da yake wajibi kullun ku riƙe farilla, abin da yake dole tilas sai kai shine farilla. Ina ba dar mu fahimta. Malai ce fa amma fara'iduhu fa arba'atun, amma farillan taimama guda huɗu ne farillai. Na farin anniyatu. Kun ga kullun niyya ita ce farko, niyya dai niyya, saboda Allah baya karɓar abin da aka yi ba dan shi ba. Daga duk abin da zaka yi kai dan wa? Dan Allah. To kai niyya, ka kudurta cewa zaka yi dan ibada. Mala ce anniyatu wa huwa an yanwi istihabata as-salati, li'anna at-tayammuma la yarfa'u al-hadath ala al-mashhur. Mutun yayi kudurta niyya, wahiya mala ce niyya ita ce an yanwi, ya kudurta istihabata as-salati, halittar da wa kansa sallah, zai halitta wa kansa yin sallah, saboda lokacin ke cikin janaba haramun ne yayi sallah, ko lokacin da bai da alwala haramun ne yayi sallah. Yace li anna tayammum, saboda taimama la yarfa'u al-hadath ala al-mashhur. Azancan malan nan taimama bata gudda hadasi babba akan zance mafi inganci. Ma'ana wai idan mutun yayi wankan, idan mutun janaba ta kawasa, to abin da yake nihi a nan shine taimama bata wadatar masa, wanda wannan ya saba makarantarwar abin da annabi ya karantar da mu. Idan mutun janaba ta kama sa ba ruwa kuma ga lokacin sallah yayi, kawai malam zai taimama masa ne. Ba gashi ba mun karanta da cewa adda'u wad-dawa, wanda suka zo yana saman hanya, sai dutse ya fado masa akai, kan ya tsage. To kuma ya kwanta barci, sai mafalki da ya tashi ga ruwa gaban sa, daga dole sai yayi wanka. Sai ta tambaye wanda suke tare da shi, wanda suke tare da su, ya ce kun ga abin da nake fama da shi, ina da matsala aka, sannan kuma gashi na yi mafalki kuma wanka ya kama ni, shin akwai wani sauƙi a gare ni da zan sauƙi ba sai na yi amfani da ruwa? Suka ce ina, tunda dai ga ruwa, tunda dai ga ruwa, to dole kai wanka. Mallan sai ya je wanka kuma sai ya mutu. Ruwan suka shiga akai sai ya mutu. Da suka zo hankalin su ya tashi, sai aka ga wa manzon Allah ga abin da ya faru. Sai annabi ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya kashe su, sun kashe shi. Yace ina ma kawai da ya isa kawai taimama, kawai taimama ta wadatar masa. Kaga da haka kenan taimama mutun zai iya yin da niyyar wankan janaba, in ba ruwa zaka yi mi, zaka yi taimama. Ai kuma ga can wani sahabin da shi ma aka zo yayi birkado a cikin ƙasa, da yayi wanka, da yayi mafalki ba ruwa sai ya juya cikin ƙasa yayi birkadoniya, da ya dawo sai annabi ya koya masa yadda ake yi. To taimama ai iri ɗaya ake yi a wajen wanka, irin ta ake kuma a wajen arwalla. Kuma mun sha faɗa maka ce taimama abu guda ne kawai, kana buga ƙasa kawai zaka karkade da ka hure wannan ƙasar, kawai ka shafa ma fuskarka da hannayenka, shikenan ka kare taimama akramaka Allah. Daga nan sai iqama, shikenan. Wani zance a shaha mu wannan a shaha duk bai tabbata daga annabi ba. Eh, duk wasu da suka kawo shi bai tabbata ba wallahi daga annabi. Na'am. Eh, Shafi'iyya, eh. Wanda muka faɗa da azu cewa wankan janaba shine a sifa biya ake yi, wanda annabi yake sassa ya karantar. Muka ce ta fara mutun zai wanke daga cibiyarsa zawwa guwayensa. Idan ka wanke daga cibiya zawwa guwayya, sai ka ƙara wanke hannayenka idan da sabulu, in babu ƙasa. In akwai ƙasa to da ƙasa an fi buƙata ka sa ƙasa. Idan kai wanke to sai ka kurkure bakinka kai arwalla ma banda wanke cinanu. In ka zo wajen kai kuma ka ce so uku zaka wanke sa, sai kuma ka zubo ruwa daga sama har ƙasa, ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, sai ka wanke kafafunka, ka kare wanka. Wannan shine sifa wadda take ta kamal. Kuma akwai wani ɓangare na biyu, shine mutun ya wanke kazamtar, kai kullu niyya, ka buɗe famfon gidanka, ruwa su zubo maka, in ka ida ka kurkure baki ka shaka mu hanci, ka kare. Kuma duk kowanne zaka je kai sallah da shi. Mun bayyana ko? Na'am, tafaddal. Eh eh. Idan mutun ya samu rauni a kafarsa ta hanyar karewa ko, to kuma sai mafalki, yanzu kawai taimama zashi, sallar da ka riga kai da wannan taimama ba a canza ta. Kamar ka zo likita ne, doctor ya baka magani, a maka order, sai ka zo pharmacy a ce maka babu shi, sai a baka equivalent kin sai gaje ka saya, in ka warke kuma zaka, in aka same shi zaka koma ka ɗauki wancan ne, kaga ya wadatar maka. Wallahu almusta'an. Na tafaddal. Eh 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 eh. Mutum ne a halin sanyi ga ruwa kuma yana da janaba, to zai iya yin wanka ko kuma taimama zashi? Abinda wani suka ce shine dole in ya san kafin, misali in ta hanyar saduwa ne zashi, to ya tada da abin da zai dafa ruwan zafi, ya tada da abin da zai dafa ruwan zafi. Shi in garuwa an kyamace yin taimama in har garuwa, in dai ba larura bace ta rashin lafiya, kamar in kai amfani, in ba an tabbata ba a likitance cewa idan kai amfani da ruwa zai iya kawo maka matsala, to wajibi ne kai amfani da ruwa. In dai ba an tabbatar maka cewa zaka samu matsala, zaka samu matsala, to kuma wannan tunda matsala ce kuma Allah bai buƙatar ka halaka, sai ka aje wannan ruwan kuma kai taimama. Wallahu ta'ala alam. To bari mu yi da karatu. Mallam Jabir, kusa lokaci min ce biyar muna iya karanta karatun Malam Umar. Kai haƙuri, eh, ka dinga haƙuri da Allah. Ai abun a shafshafa ake yi, so ake mutane su gane. Malai ce wa ta'mimu wajhihi, da kuma game huskarsa, mutun ya game huska wajen shafa, wa yadayhi ila alqu'aini, da kuma hannayensa zuwa ga ku'i, wa darabatul ula, da kuma bugun kasa na farin, was-sa'idu tahir, da kuma mutun ya samu huri mai kyau. Ashir farillantin ma guda huɗu ne, farillai guda huɗu ne. Na farin yin niyya, na biyu game huska, mutun ya game huskarsa baki ɗaya, ka shafa hanyar shafa. Na uku kuma shine ka game tafin hannunka, shi ma ko ina, duk da masu ce in ka zo wajen taimama zaka da zobe sai ka fidda.
Sai ka saboda ko ina ka samu ka dan tuddula shi ka shafa. Ina fatar mun fahimta. Daga nan kuma sai na huɗu shine ka samu huri mai kyau, as-sa'idu at-tahir, huri tsaftatacce mai tsarki. Wa huwa kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard min turabin, shi duk abin da ya hau yake da kyawu fili a cikin huskar ƙasa, min turabin na turda, aw ramlin ko kuma yashi rere kenan ko, aw hijaratin ko kuma dutsi, aw sabkhatin ko kuma kanwa, aw nahwi zalika ko makamancin wannan. Huri mai kanwa zaka yi taimama, ƙasa ce haka take, sai ka buga ta bugi. Na faɗa muku ku riƙe da kyau, bugu ɗaya ake yi, zancen bugu biyu duka bai tabbata daga manzon Allah ba. Malumai suka ƙara wannan, ga abin da annabi ya faɗa sai ka riƙe shi kawai, bugu ɗaya zaka yi, kana bugawa sai ka hannayenka zai ɗauko ko ƙasa kenan ko, sai ka hure. Idan ka hure kuma kawai sai ka shafa ma huska ka ko ina, ka tabbatar duk inda ake shafa ma huska ka shafar. Idan ka shafa ma huska kuma sai ka shafa ma hannayenka. Kana karewa kawai kamar ya qad qamatis salati, qad qamatis salati, kai tashi zuwa sallah, shikenan an kare kenan. Allah ya datar da mu. Malaci au nahwi zalika ko makamancin wannan, irin laka da makamancin wannan duk tana taimama. Malaci wa amma sunanuhu, amma sunonin taimama fa thalathatun, guda uku ne. Tartibul masahi, jeran ta shafawa daga huska sai ni sai tafin hannu. Sai malai ya ƙara ya ce wal masahu min al-ku'i ila al-mirfaqi, da shafawa daga mirfaq, daga ku'i zawwa, daga ku'inka zawwa mirfaqinka, ma'ana daga nan kenan zawwa ka shafa zawwa ijiyar zawwa tsintsiyar hannu. Duk da wannan hadisin da ya kawo wannan zance hadisi ne da ifi. Kadibi sahihu fiqhu sunna, hadisi ne bai inganta daga bakin manzon Allah ba. Da haka shi yasa muka ce ku aje shi, za mu karanta a matsayin karatu, amma ga yadda annabi yake. Na faɗa muku duk wanda zai kawo magana inda za ta ci karo da annabi to aje mai kai za mu masa addu'a Allah ya ji kansa da gafara kuma Allah shi yahe masa, amma kan muna akan abin da annabi ya aikata. Sai kuma malike cewa wa tajdidu darabati lil yadaini, da kuma sabunta bugu. Ma'ana kenan idan ka bugu na farin ka shafa mu huska, ka wanke ka shafa mu hannaye, to sai ka sake bugawa kuma sai ka shafa mu wannan hannaye. Wannan shine ke nihi a sunna ce, amma bai tabbata ba daga annabi. Wa amma fadailuhu fa thalathatun, amma mustahabi kuma guda uku ne aidan su ma. At-tasmiyatu, shi ya fara da bismillah. In zaka fara ka ce mi bismillah. Wal bada'u bi masahi zahiril yumna bil yusra ila al mirfaqi, da kuma fara shafawar cikin hannun dama kafin zawwa hannun hagu har zuwa kenan zaka fara ka fara shafa ciki kafin ka zo da wajen batin, kafin ka zo da ciki ka faro daga sama sannan ƙasa. Wanda mun karanta dai wannan bai da alaka da mu. Summa bil batini ila akhir al asabi, haza wa ƙarshen ɗan yatsu. Wa mashul yusra, sannan ka shafa ma hagu, mithla zalika, kwatankwacin wannan. Wallahu a'lam. Allah ce Allah shi mafi sani, kuma Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, ya ba mu ikon bibiyar rayuwar manzon Allah, ma'aikata abin da ya karantar da mu. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu, ya gafarta mu uwayen mu kurakuran su, ya sanya da mu da su aljanna taimakon mu. Muna tawassuli da sunayen Allah alhayyu alqayyum, duk mai buƙata ta alkhairi ana Allah ya biya masa. Allah ka san mu, ka san bukatun mu, Allah kai ne kake biyan bukatu, Allah ka biya mana da kanka. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, kuma bayan alkhairi Allah ka mera mana su zuwa ga alkhairi, ka biya mana su. Allah duk wanda ba sa da lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da ke da lafiya Allah ka ba mu ikon bauta maka da lafiya da ka ba mu. Ya Allah wannan ƙasar tamu muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi, Allah kaga halin da ƙasar mu take ciki, Allah ka kama hannayen shugabannin mu zuwa ga abin da yake mafi daidai. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka tsare mu na ƙasar mu, ka tsare mu mutuncin mu, Allah ka tsare mu na rayuwar mu baki ɗaya. Ƴan kasuwar mu Allah ya sanya albarka a kasuwanci, ma'aikatan mu Allah ya sanya albarka a cikin ayyuka baki ɗaya, wanda ba sa da ayyukan yi kuma Allah ya ba su masu albarka, wanda Allah kuma ya baiwa Allah ya ba mu ikon yin adalci da kwatanta gaskiya a cikin ayyuka baki ɗaya. Allah ka taimake mu da taimakon mu da taimakonka, Allah ka iya mana abun da ba ma iya kawo mu. Allah ka sanya albarka a rayuwa, ka sanya albarka a zuriyar mu, ka sanya albarka a karatun mu, ka sanya albarka a ilimin mu, ka sanya albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.